الحديث الثاني عشر. Yanzu za mu shiga hadisi na 12. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني. النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء, yana daga kyawun imanin mutum, kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, barin abin da bai shafe shi ba, barin abin da ba ya da muhimmanci gare shi. Kar ka ce barin abin da bai dame shi ba, sai dai ka ce barin abin da baya da muhimmanci gare shi. Duk abin da baya da muhimmanci, rabuwa da shi wannan na nuna kyautatuwar musuluncinka. Wannan muhimmancin in ma ta fuskar addini, in ma ta fuskar duniya. Duk abin da baya da muhimmanci a addinance, baya da muhimmanci a duniyance, to kyawun musuluncinka shine barin wannan al'amarin. Amma duk abin da yake da muhimmanci ko ta fuskar addini ko ta fuskar duniya, to wannan ana bukatan ka neme shi. In ta fuskar addini ne, dama an halice ka ne domin ibada, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa. In ta fuskar duniya ne, Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma duk abin da baya da muhimmanci a duniya ko a lahira, to yana daga kyautata imanin mutum ya bar wannan shirman, ya kama abin da zai amfane shi ko a duniyarsa ko a me, ko a lahira. Waɗansu suna kafa hadisi hujja da wannan hadisin, kamar idan muna tattaunawa ne da wani ta addini, sai wani zai tsoma baki, sai mu ce ai annabi ya ce min husnul islamil mar'i tarkuhu, kai bai shafe ka ba, dan haka ba da kai nake magana ba, dan me zaka tsoma baki? Gashi ko annabi ya ce kowa ya bar abin da bai shafe shi ba. Ba haka abin hadisin yake nufi ba. Abin da hadisin yake nufi, lalle mutum ya bar abin da baya da muhimmanci, ba wai abin da bai shafe shi ba. Domin tattaunawar da kuke yi, ko dai ta zanto tana da alaka da ibada, ta shafe ni dan ni ma musulmi ne, ina dangantuwa zuwa ga wannan addini, ko ta zanto tana da alaka da duniya, in na sani dole in tsoma baki a ciki, harkar duniya ce. Ko ya zanto aikin sabo kuke yi, ya wajaba a gare ni in yi annahyu anil munkar. To dan me zaka ce bata shafe ni ba? Ta kowace fuska ta shafe ni. Sai dai idan sako kuke na yi umarni kuka ki bari, to me abin da ya kamata in yi? Sai in bar wajen. Wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Wannan hadisi hadithun hasanun, hadisi ne hasan, rawahu Tirmidhi wa ghayruhu. Imam Tirmidhi ya ruwaito shi da sauran waɗansu malamai kamar Ibn Majah shi ma ya ruwaito shi, haka Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito shi a cikin Musnad ɗinsa, amma shi ya ruwaito shi ba ta fuskar Abu Huraira ba, ta fuskar Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Hadisi ne da inganta.